Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man istana bi sunnati ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An uwa masu albarka, masu kallon mu a wannan gidan talabishin mai albarka na Sunna TV, gidan talabishin wanda yake yada karatuttuka na manya-manyan malamai ahlus sunna da kuma karatuttuka waɗanda suke gudana game da karantarwa ta Alƙur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma fahimtar sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barkanmu da sake saduwa a wannan zama da muke kawo muku karatun babban littafin nan na Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab, Al-Usul Thalatha, a ƙarƙashin jagorancin babban malaminmu a Dr. Ibrahim Adam Disina hafizahullah. Gidan TV da yake da mazauni a wannan ƙasa tamu ta Najeriya a cikin babban birnin jihar Bauchi. Za mu ci gaba da karatu insha Allahu a cikin wannan littafin da muka fara, wanda za mu tashi idan ba a manta ba faɗarsa cewa wa dalilu qawluhu ta'ala, abin da a dalili shine faɗar Allah maɗaukakin sarki, inna arsalna ilaikum rasula, haƙiƙa mu mun aiko manzo zuwa gare ku in ji Allah, shahidan alaikum, mai shaida akan ku, kama arsalna ila fir'auna rasula, kamar yadda muka aiko manzo zuwa ga fir'auna. Fa asa fir'aunur rasul. To yadda al'amarin yake ya ku a umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa atabiru, ya zama muku ibra. Shi fir'auna sai ya saba ma manzon nan Annabi Musa da muka aiko mishi. Fa akhadnahu akhdan wabila, sai muka riƙe shi riƙo wanda yake mai ƙarfi, sanadiyyar ya saba ma manzon shi. Wannan yana nuni game da cewa ku kada ku yadda ku saba ma manzon da aka aiko zuwa gare ku, kamar yadda fir'auna ya saba ma manzon da an ka aiko zuwa gare shi, shine Annabi Musa. Sai muka damƙi fir'auna riko mai ƙarfi saboda ya saba ma wannan manzon da aka aiko shi zuwa gare shi. Hakanan ma kuma idan kuka yadda kuka saba ma wannan manzon da aka aiko zuwa gare ku, to lalle za mu roƙe ku riko wanda yake mai ƙarfi. Mana ya ci gaba da cewa athaniya, na biyu, anna Allah la yarda an yushraka ma'ahu ahadan fi ibadati. Anna Allah la yarda, haƙiƙa Allah baya yarda an yushraka ma'ahu, da an haɗa shi tare da wani abin bauta, kowane ne Allah bai yarda fi ibadatihi, a cikin bautar shi. La malakun muqarrabun, Allah bai yarda da an haɗa shi da wani mala'ika wanda yake makusanci, wala nabiyyun mursalun, ko wani annabi wanda an ka aiko, Allah ba zai yarda da wannan ba. Dukkanin mala'iku da annabawa dukkaninsu bayan Allah ne. Allah masarki na cewa in kullu man fis samawati wal ard illa ati rahmani abda, babu wani daga cikin sammai da ƙasai face ya zo ma mai rahama yana bawa. Saboda haka dukkanin mu bayi ne na Allah. Ta ya Allah zai yadda mu komo muna bautar bayi ‘yan uwanmu? Dukkaninmu ga baki ɗai game da abin da ya shafi hukunci na bauta, to babu bambanci tsakaninmu ga baki ɗai, babu bambanci tsakanin musulmi da kahiri da annabawa da mala'iku da turɗa da abu mai rai da marar rai, dukkaninmu bayan Allah muke a ɓangare na bauta. Sannan idan an ka zo ɓangare na daraja, sai a zo ɓangare na daraja, annabawa da manzanni su ne Allah maɗaukakin sarki ya fifita ya darajanta su, sannan mala'iku, sannan a cikin annabawa da manzanni Allah ya zaɓi ulul azmi minar rusul. A cikin ulul azmi minar rusul Allah maɗaukakin sarki ya zaɓi halillai guda biyu wa'inda Allah bai zaɓi wasu halillai a cikin talittocin shi gabaki ɗai ba in ba su ba. Su ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine khalili na farko, sannan Annabi Ibrahim shine khalili na biyu.
Wanda Allah masarki yake cewa wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, Allah ya riƙe Annabi Ibrahim ya kasance baji daɗi, masoyi na ƙoli. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma Allah masarki na cewa fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, amma game da ni'imar da Ubangijinka ya maka ka ba da labari. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa inna Allah ittakhadhani khalilan kama ittakhadha Ibrahima khalila, hakika Allah ya riƙe ni baji daɗi kamar yadda ya riƙe Annabi Ibrahim baji daɗi. Haka nan ranar tashin alƙiyama ya zo a cikin wani lafazi daga cikin hadithu shifa'atul kubra cewa za mu zo wajen Annabi Ibrahim mu tambayi Annabi Ibrahim, mu roƙe shi, mu yabe shi da cewa shine Khalilur Rahman. Ya ce ana khalilun min wara'i wara, ni baji daɗi nake a bayan baya. Bi ma'ana akwai wanda hulla ta fitawa, yana nufin da wa? Yana nufin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To haka al'amarin yake. Allah maɗaukakin sarki na cewa ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu kitaba, bai yiwa ga wani mutum da a bashi littafi wan nubuwata da annabta, thumma yaqulu lin-nas kunu ibadan li min dunillah, sannan sai ya dawo sai ya kama cewa ku kasance bayina kuma bayan Allah. Ai bi ma'ana bai yiwa ga wani wanda an ka ba annabta, bai yiwa ga kowane annabi in ji Allah, ba shi yiwa ga kowane annabi bayan an ba shi annabta ya dawo yana cewa kunu ibadan li min dunillah, ku kasance bayina koma bayan Allah, ku riƙa bautata. Allah ce bai yiwa ga kowane annabi da ya ce haka, walakin kunu rabbaniyin, sai dai ya ce musu ku kasance bayan Allah masu bauta Allah, bima kuntum tu'allimuna alkitab, da abin da ake sanar da ku na littafi, cewa ku bauta ma Allah. A cikin littafin nan ba abin da ake sanar da ku face bauta Allah shi kadai. Wa bima kuntum tadrusun, da kuma abin da kuke karatu na sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu karantar da ku ku bauta ma Allah shi kadai. Kowane annabi yana zuwa ne yana kiran al'ummar shi game da su bauta ma Allah shi kadai. Allah masarki ya ce wala ya'murukum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaba. Haka nan ma wannan annabin bai yiwa gare shi an bashi annabta ya zo ya umarce ku da ku riƙe almala'ikata mala'iku wan nabiyina da annabawa arbaban abin bauta. Ayyamurukum bil kufri ba'da antum muslimun, shin yanzu zai umarce ku da kafirci ne bayan kun kasance musulmai? Ta yaya haka za ta faru? Ai bi ma'ana Allah man sarki na kora faruwa haka. To tunda bai yiwa wani annabi ya umarci al'umma tai da su riƙe mala'iku da annabawa abin bauta, shine malam yake bayani a nan cewa Allah maɗaukacin sarki baya yadda da abu sa mashi wani abokin tarayya a cikin bauta, ko da wannan da za a tara shi da shi mala'ika ne wanda yake makusanci, ko da annabi ne wanda an ka aiko, Allah bai yadda abota mishi. Allah bai yadda da abota mishi ba, sai dai abota ma shi Allah shi kadai. Wa dalilu qawluhu ta'ala, abin da dalili fadar Allah mun sarki, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada. Haƙiƙa almasajida an fassara da fassara biyu, magabata malamai sahabbai Allah ya ƙara musu yadda sun fassara almasajida da fassara biyu. Fassara ta farko shine fassarar da suka yi game da abin da ya shahi ma'anar almasajid, shine a adha'us sujud, su ne gaban sajada. Wa annal masajida lillah, ai haƙiƙa gaban sajada na Allah ne, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisin da yake almuttafaq alai yana cewa umirtu an asjuda ala, an umarce ni da in yi sajada ala sab'ati a'dud, akan gabbai guda bakwai. A cikin wani lafazi ala sab'ati a'zum, akan kasusuwa guda bakwai. Alal jabhati, akan goshi, wa ashara bi yadihi ila anfi, yayi nuni da hannun shi zuwa ga hancin shi, ai goshi tare da hanci suke. Wal kaffaini, a cikin wani lafazi wal yadaini, kaffain guda biyu kenan, kaga idan aka hada da goshi yana tare da hanci uku kenan. Wa rukbatayn, da kuma guwayyu guda biyu, kaji biyar kenan. Wa atrafir rijlain, da kuma yatsun kafafuwa guda biyu. Wa'annan su ne gabbai guda bakwai da su ne a a'dha'us sujud, su ne gabbai na sajada. A nan wasu sahabbai sun fassara da cewa su ne almasajid a nan, cewa wa'annan gabban na Allah ne. Fala tad'u ma'allahi ahada, kada ku bota ma kowa, kada ku bota ma Tare da Allah, kada ku bauta ma kowa da su tare da Allah. Ku haɗa Allah a cikin bauta da su, kar ku haɗa Allah a cikin bauta da su da kowa, in ji Allah. Haka nan ma wasu sahabbai sun fassara da almasajid shine ai makanus sujud, shine bagiran da ake yin sajada, albuqa allati yusjadu alaiha, shine bagiran da ake yin sajada akan shi, shine almasajid, shine masallaci, shine masallatai, jam'u masjid, jam'in masallaci kenan. Cewa haƙiƙa masallatai lillahi na Allah ne, fala tad'u ma'allahi ahada, kar ku kira kowa tare da Allah a cikin su, ku bauta ma Allah shi kadai, kar ku haɗa shi da kowa a cikin bauta. Athalithatu, na uku, anna man ata'a ar-rasul, cewa duk wanda ya wa manzon Allah da'a wa wahhada Allah, ya kadaita Allah da bauta, la yajuzu lahu muwalatu man hadda Allah wa rasula, baya halatta gare shi da ya jibinci wanda ya yi ƙiyayya da Allah da manzon Allah, walau kana aqraba qarib, ko da ya kasance shine mafi kusancin kusancin shi. Wa dalilin qawluhu ta'ala, abin da dalili fadar Allah madaukakin sarki, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, ba za ka samu wasu mutane ba waɗanda suke imani da Allah da kuma ranar tashin alkiyama. Ya zo a cikin asbabun nuzul na wannan aya cewa ta sauka ne game da waɗanda sahabban nan almuhajiruna ɗin nan waɗanda suka fita yaƙin Badar, Allah ya ƙara musu yadda. Daga cikinsu akwai su Abubakar As-Siddiq, wanda lokacin da yake bibiyar Abdurrahman domin ya ga ya kashe shi kafin ya musulunta. Daga cikinsu akwai Umar, yana bibiyar ɗan uwan shi ya ga ya kashe shi kafin ya musulunta. Daga cikinsu akwai su irin su Mus'ab bin Umair, shi ma akwai ɗan uwan shi da ya zo yaƙin. Dukkaninsu sun yi nuhin su kashe waɗannan ƴan uwan nasu, shi ya nuhin ya kashe ɗan shi, akwai wanda ya nufin ya kashe baban shi a lokacin da ba su musulunta ba. To sai Allah maɗaukakin sarki ya saukar da wannan aya game da su. Allah na cewa la tajidu qauman, ba za ka samu wasu mutane ba, yu'minuna billahi wal yawmil akhir, wa'anda suke imani da Allah da ranar ƙarshe, ranar tashin alƙiyama, yuwaduna man hadda Allah wa rasula, ka same su suna soyayya da wa'anda suka yi ƙiyayya da Allah da manzon shi. A'a, sai dai su yi soyayyan nan saboda Allah, su so wa'anda suka so Allah da manzon shi, amma su ba za su so wa'anda suka yi ƙiyayya da Allah da manzon shi ba. Ba su san masu ƙiyayya da Allah da manzon shi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi al-muttafaq alai yana cewa thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawatul iman. Wasu abubuwa guda uku duk wanda ya ɗabi'antu da su to zai samu jin daɗin imani a cikin zuciyar shi. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, Allah da manzon shi su kasance sun fi soyuwa gare shi daga wa'inda ba su ba. Wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, ya so mutum ba dan komai yake son shi ba sai dan saboda Allah kadai. Ina son ka wani ba dan komai ba saboda Allah. Wannan yana daga cikin imani da kuma halawatul iman da mutum yake samu saboda imani, ya saboda Allah. Wa an yakraha an ya'uda fil kufri kama yakrahu an yuqdhafa fin nar, sannan ya kyamaci da ya koma a cikin kafirci kamar yadda yake kyama a jefa shi a cikin wuta. Ya kyamaci duk yadda kafirci yake, duk yadda shirka take, yana kyamatta ko karama ko babba kamar yadda yake kyama a jefa shi a wuta. To saboda haka a nan Allah man sarki ya ce walau kanu aba'ahum, ko da iyayensu ne, au abna'ahum, ko kuma ƴaƴansu ne, au ikhwanahum, ko da ƴan uwansu ne, au ashiratahum, ko da danginsu ne, ba za ka same su suna soyayya da su ba matuƙar sun yi ƙiyayya da Allah, sun yi ƙiyayya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ula'ika kataba fi qulubihim al-iman, wa'annan su ne wa'anda Allah ya rubuta imani a cikin zukatansu, su ne wa'anda Allah ya tabbatar da imani a cikin zukatansu. Wa ayyadahum bi ruhin min, ya ƙarfafa su da daɗin imani. Wa yudkhiluhum, kuma Allah yana shigar da su jannatin tajri min tahtiha al-anhar, yana shigar da su wasu irin aljannoni, ai wasu irin lambunoni wa'inda a ƙarƙashin su ƙoramu ke gudana, wa'inda ƙoramu na gudana a ƙarƙashin su.
Khalidina fiha, suna masu dawwama a ciki. Allah ka sanya mu a cikin su. Allah ce radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, wa radu an, su ma sun yarda da Allah. Ula'ika hizbullah, wa'annan su ne runduna Allah, wa'annan su ne runduna Allah, inji Allah. Su ne na kirki, mutanen Allah wa'anda Allah ke so, wa'anda Allah ke amfani da su wajen gyara al'umma. Wa'annan su ne wa'anda Allah ke amfani da su wajen gyara al'umma, su ne rundunar Allah, inji Allah. Ala, Allah ce ku saurara, inna hizban rahi humul muflihun, haƙiƙa rundunar Allah su ne waɗanda suke masu rabauta. Mana ya ci gaba cewa ai ilam, ka sani, arshadaka Allahu bi ta'ati, arshadaka Allahu li ta'ati, Allah ya shiryar da kai zuwa ga mishi da'a. Annal hanifiyyata millata Ibrahim, haƙiƙa hanifiyya ɗin nan ita ce karkacewa daga barin duk abin da yake cin karo da tauhidin Allah zuwa ga miƙewa zuwa ga hanya madaidaiciya ta kaɗai ta Allah da bauta shi kaɗai, hanyar nan ta Annabi Ibrahim, millata Ibrahim, hanyar nan ta Annabi Ibrahim, ka sani ita ce an ta'budallaha wahdahu mukhlisan lahu din, ita ce ka bauta ma Allah shi kaɗai kana mai tsarkake addini gare shi. Duk abin da za ka yi, kai shi don Allah, kakka yi shi don wasu, kakka yi shi don wani, kakka yi shi riya'an saboda mutane su gani, kakka yi shi don a ce ka iya, ka yi shi don Allah. Ka karantar da mutane saboda Allah maɗaukacin sarki. In za ka ci da dukiyarka, ka ci da saboda Allah. In za ka yi wani aiki, za ka yi sallah, ka yi sallah saboda Allah. Za ka yi karatun Alƙur'ani, ka yi saboda Allah. Duk abin da za ka yi, ka yi shi saboda Allah. Ka kasance addininka saboda Allah kake yi, kamar yadda Allah mai sarki yake cewa qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Shine yake cewa shine ka bauta ma Allah, ka kaɗaita shi da bauta shi kaɗai, kana mai tsarkake addini gare shi. Wa bidhalika amara Allahu jami'an nas, da wannan ne Allah ya umarci dukkanin mutane gabaki ɗai, wa khalaqahum laha, kuma ya talicce su gabaki ɗayan su sanadiyyar wannan. Wanda akwai wannan hadisi da ake jinginawa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan hadisin baya da inganci ko dan nan zuwa can. Wannan hadisin kuwa ana cewa wai hadisin yana cewa wai Allah maɗaukakin sarki ya annabi Adam ya zo ya tambayi Allah cewa ya ga sunan annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin al'arshi. Shine yake tambaya Allah cewa wane ne, ya ce annabi Muhammad, har zuwa ya ce mai ai ya talici a kai ne ya talici duk duniya da lahira, a kai ne ya talici komai da komai. Wannan hadisin mawdu'i ne, hadisin ƙarya ne. Allah maɗaukakin sarki ya talici mutane ne domin su bauta mishi. Wa ya ce? Allah ya faɗi da kanshi. Allah ba a yi mishi shishigi. Duk son da kake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka tsaya bakin abin da shi Allah maɗaukakin sarki ya ce maka game da shi, bakin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce maka game da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa la tatruduni kama tsara datil nasara Isa ibn Maryam, Isa ibn Maryam. Kada ku wuce iyaka gare ni, kada ku wuce iyaka gare ni kamar yadda nasara suka wuce iyaka ga Isa ɗan Maryam, suka dawo suna ce mishi ɗan Allah ne. Walakin qulu Abdullahi wa rasulu, sai dai ku riƙa cewa bawan Allah, manzon Allah. La taqruni, kar ku wuce iyaka, la taqruni, kar ku wuce iyaka gare ni, kama atrat nasara Isa ibn Maryam, kamar yadda nasara suka wuce iyaka ga annabi Isa ɗan Maryam, au kama qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka baya halatta mu wuce iyaka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya hana mu, ya haramta mana. Ka tsaya bakin matsayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bayyana yana da, an shi ya bayyana cewa yana da, ka tsaya ka faɗi wannan in ji wa in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba tare da ka wuce iyaka ba, ba tare da ka yi ƙirƙiran ƙarya ba. Allah madaukakin sarki yana cewa, shine malam ya kawo mana ya ce wa dalilu qauluhu ta'ala, abin da addalili fadar Allah madaukakin sarki, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban talici aljannu da mutane da aljannu ba face don su bauta mini.
Bidhalika amara Allahu jami'an nas wa khalaqahum laha, kama qala ta'ala: wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Kama yadda Allah man sarki ya ce, ban talici aljanna aljannu ba, wal insa da mutane ba, illa liya'budun, face don su bauta mini. Wa ma'ana ya'budun, abin da an ma'anar su bauta mini, yuwahhidun, su kadaita ni da bauta. Wannan fassara ce da Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ma yayi. Wa a'zamu ma amara Allah bihi at-tauhid. Mafi girman abin da Allah ya yi umarni da shi shine kadaita shi, kadaita shi da bauta shi kadai. Tauhidin nan kuma wa huwa ifradullahi bil ibada, shine kadaita Allah shi kadai da bauta, ka kadaita Allah shi kadai da bauta. Wa a'zamu ma naha anhu ash-shirk, mafi girman abin da Allah ya yi hani game da barin shi ita ce shirka. Wa huwa da'watu ghairihi ma'a, shine kiran wani shi tare da shi, shine ka kira wani Allah tare da Allah. Wa dalilu qawluhu ta'ala, abin da ad-dalili shine fadar Allah mun sarki, wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, ku bauta ma Allah, ai ku bauta ma Allah shi kadai, wala tushriku bihi shay'a, kada ku tara shi da komai a cikin bauta. Ko menene shay'an, komai, ko menene ma, kaka yadda ka tara Allah da shi a cikin bauta. Bautan nan kuma malam zai kawo mana daga cikin anwa'ul ibada, wasu nau'uka na bauta. Fa idza qila laka, idan an ka ce maka, mal usulu thalathatu allati yajibu 'ala al insani ma'rifatuha, fa qul ma'rifatu al abdi rabbahu wa dinahu wa nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam. Malam ya ce ka sani Allah shi maka rahama. Fa idza qila laka, idan an ka ce maka, mal usulu thalathatu allati yajibu 'ala al insani ma'rifatuha, wa immi duk wannan da mun yi tamhidi, yanzu za mu fara gundarin littafin. Shine malam ya ce idan aka tambaye ka menene asullan nan guda uku waɗanda suke wajaba akan mutum da ya san su, ko a cikin wannan littafin ɗan uwa ko ba a cikin wannan littafin ba, wajibi ne ka san waɗannan asullan guda uku domin ka iya bauta ma Allah Maɗaukakin sarki, ka tsira daga shirka. Faƙul, ka ce ma'arifatu al'abdi rabbahu, shine bawa ya san ubangijin shi, wa dinahu, da kuma addininsa, wa nabiyahu, da kuma annabinsa, Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bawa ya san ubangijinsa, ya san addininsa, ya san annabinsa, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa'annan su ne al-usulu thalatha, su ne asallai guda uku da ya rubuta littafin shi akai. Waccan daga muka yi daga baya kafin wannan duk shimfiɗa ce. To shine malam yake cewa fa idza qila lak, idan an ka ce maka man rabbuka, wane ne Ubangijinka, fa qul rabbi Allahu alladhi rabbani wa rabba jami'al alamin bi na'amihi. Ka ce Ubangijina shine wannan wanda ya rene ni, sannan ya rene dukkanin talikai ga baki ɗai, bi na'amihi, da ni'imominsa, jam'u ni'ima. A wani lafaz ya zo a cikin wata taba'a cewa bi ni'imatihi, da ni'imarsa. Wa huwa ma'budi, kuma shine abin bautata, shine abin bautata. Laysa li ma'budun siwa, bani da wani abin bauta wanda ba shi ba. Wa dalilu qawluhu ta'ala, abin da dalili fadar Allah mun sarki, alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai, ubangijin talikai. Wa kullu ma siwa Allahi alam, duk abin da ba Allah ba kuma taliki ne, duk abin da ba Allah ba taliki ne, bawan Allah ne. Wa ana wahidun min dhalikal alam, kuma ni ɗai nake daga cikin wa'annan talikan, saboda haka ni ma taliki nake. Fa idza qila laka, idan an ka ce maka bima arafta rabbak, da mi ka san Ubangijinka, da mi kake sanin Ubangijinka? Fa qul, ka ce bi ayatihi wa makhluqatihi, ina sanin ubangijina ne da ayoyin shi da talittocin shi. Wa min ayatihi al-layl wan nahar, daga cikin ayoyi ne akwai dare da yini, wash-shamsu wal qamar, akwai rana da wata. Wa min makhluqatihi, daga cikin talittocin shi, as-samawati sab, akwai sammai guda bakwai, wal arduna sab, akwai kasai guda bakwai, wa ma fihinna, da abin da a cikin su, wa ma bainahuma, da abin da a tsakankanin su. To ina ganin saboda lokaci sai mu dakata a nan insha Allahu. Abin na faɗi basa ga daidai, Allah ka ba mu ladashin ku baki ɗai, wanda kuma ne kuskure Allah ka yahe min shi da ku baki ɗai. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Wa subhanaka allahumma bihamdik, Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.